Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima. Wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya aka yi uwata? Akwai lokaci kin ji? Kaina kawai na gyaɗa ina share hawayen idanuna. Dama yadda muka tsara ni da shi, idan na gama secondary na yi joining college ko uni, kafin nan shi kuma ya yi settling. To wannan maganar ya za a yi da ita? Tunda na shiga class nake kuka, kukan da ban taɓa irin shi ba a duniyata. A wannan lokacin ina hango tashin hankali mai girma da ke tunkaro mu. Abdallah a level 3 yake kuma 5 years course yake. Service na jiran shi. Fafutukar aiki da komai. Kafin a tashi zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Hakan ya sa straight kawai na wuce gida, ban ma tafi gidan Hamma ba kamar yadda na niyya. Na je na samu mama ba ta nan, ta tafi unguwa. Haka na ƙara fitowa na koma gidan Hamma. Lokacin zazzaɓi ya ɗan yi sauƙi, amma fuskata ta kumbura, especially idanuna. Anti Fadila kaɗai na samu ta tare ni duk a ruɗe, musamman da ta san abu babba yake sa ni kuka. Haka ta ɗauko min magani da pepper soup na kifi. Ban ƙi cin abinci idan ina jinya, komai aka bani ci nake. Na cinye sannan na sha magani na kwanta. Zuwa la'asar ne garau. Ne wanka ne sallah, sannan na fito na sami ta tana waya. Tana gamawa ta dubi ni tare da zama gefe na ta ce, "Tell me, autar mama, me ya faru?" Ai sai idona suka saki hawaye, hannuna ta kama ta ce, "Menene, me ya faru?" Ɗauke kaina ne na ce, "Kin san yadda kika rasa Abdallah, ni ma rasa shi zan yi?" Na faɗa ina sheshshekar kuka. Shiru ta yi don tuntuni ta san tsakanina da Abdallah most of the time a gidanta muke hira idan mijinta baya nan. Kullum ita ke ƙarfafa mana gwiwa, wasu lokutan mu sha dariyar haukan da ta yi na son shi, wanda zallar ƙuruciya ce kawai. Wajen ƙarfe 5 Abdallah ya kira ni yana ƙofar gida. Da sauri na shiga ɗaki na saka kwalli a idona don ya ɓoye buɗe koɗewar da ya yi. Hijabi na saka na fita. Yana zaune a kan mashin ɗinsa, ya yi kyau kamar kullum. Yana gani ya duro daga kai ya taho yana sakar min murmushi wanda ya wargaza duk intention ɗina na faɗa masa wani magana. Yadda muke kallon kallo za ka rantse that was the first time muka taɓa haɗuwa da shi. Kullum haka abin yake in dai za mu haɗu da shi, ni na fara ɗauke idanuna. Na ce, "Yau baka da lecture ne?" Hararata ya ce, "Ko ina da lecture dole ne skipping na zo daga wannan dazzling eyes ɗin? It looks like kamar kin yi kuka kuma." Ya faɗa yana ƙara ƙura min ido. Da sauri na ɗauke kaina saboda na san halin shi tsaf zai iya ganewa. Wasa na dinga yi da fingers ɗina sannan na ce, "Babu komai, ɗan zazzaɓi ne a class." Sai ya shagwaɓe fuska yana faɗin, "Shi yasa na ji nawa temperature ɗin yana running." Wata sassanyar dariya na saki ta jin daɗi. Wannan caring ɗin shi ke kashe ni, shi ke sa ni ina jin babu wata budurwa da ta yi sa'a kamata. Muna ta hira daga baki ɗayanmu gwanayen surutu ne daga ni har shi. Har ban ji isowar Hamma Musaddiq ba, sai kawai ƙamshin turaren shi ya min sallama. Wani irin juyowa ne sai daga baya na yi mugun faɗuwa, idanuna a waje, bakina na rawa na ce, "Hamma." Bai ce da ni uffan ba, sai hannun shi da ya nuna min alamar na shiga ciki. Ko ta kan Abdallah bai bi ba, na wuce abuna a guje har ina tuntuɓe. Ina shiga na wuce bedroom ɗin Anty Fadila na ɗauko kayana na fito. Anty Fadila ta fito daga kicin hannunta ɗauke da plate cike da ɗambun nama. Kallo na ta tsaya ta ce, "Ke me haka? Me na ganki a firgice haka?" Ina ta zare idanu na ce, "Mijinki ya dawo, sun kuma haɗu da Abdallah." Da sauri ta kwalalo min nata idanun tana faɗin, "Inna lillahi ya hayyu ya qayyum. Ban san zai dawo da wuri haka ba." Cike da tashin hankali na nufi ƙofar fita ina faɗin, "Na tafi." Kawai ji ne an riƙo hannuna. Numfashi na sai da ya tsaya na kamar 8 second. Ganin Hamma Musaddiq ne ban san hawaye ya fara zubar min ba. Sai da na ji salty taste a bakina sannan na fahimci kuka nake. Who the hell is that guy? Idanun shi na kalla na yi saurin kawar da kaina saboda yadda suka yi jawur tamkar an baɗa musu barkono. Jikina na rawa saboda kaɗuwa da firgici, ɓacin ran da na gani wanda ban taɓa gani ba a tsawon rayuwata ba. Kun san bana ƙarya. Ko da za a kashe ni, hakan ya sa na ce saurayina ne. Ina ganin wannan furucin ya girgiza shi. Ya zo mishi unexpected saboda gani na ya sakar min hannu sannan ya ce, "Hikima, saurayi."
Shiru ne ban ce komai ba. Sai zariya ya dinga yi, ni kuwa ganin haka ya sa na wuf na fice, ban san ashe na bar baya da ƙura ba. Ina fita ya koma kan Anti Fadila yana faɗin, ke ce munafukar da kike barin Hikima tana kawo saurayi gidan nan? Duk da ita ma ta tsorata da yanayin da Hamma yake, amma ranta ya ɓaci. Ganin irin yadda yake hauka don kawai ya ganta da saurayi, to me a ciki? What is there? Dan Hikima ta yi saurayi bayan sun san aure za a yi mata. Ba magana nake yi miki ba. Ya tambaya ina daka mata tsawa, dakewa ta ce, to kai me naka kake ɓaɓatu saboda kawai ta kawo saurayi, me naka a ciki? Saboda ina son ta, ina son ta, auren ta zan yi. Wani irin mugun faɗuwar gaba ta kama Anti Fadila, so, aure, Hikima. Ta tambayi kanta duk a lokaci ɗaya, ɗagowa ta ta dube ta ce, ka taɓa ganin inda ‘'yan uwa ciki ɗaya suka yi aure? Dariya ya sosai sannan ya ce, yaudarar kai ko?
Girgiza kan shi ya fice gabaki ɗaya. Anti Fadila ta koma ta zauna kan kujerar da ke gefenta, idanunta sun rintse. Rintsewa mai ƙarfin gaske, take kuwa hawaye suka fara mata zariya kan kumatunta. Ta daɗe da sanin Musaddiq zai yi aure idan ta duba yadda aurensa ya kasance. Idan ta duba har yanzu ba wai yana son ta ba ne, ita ce ma zuciyarta ta kwashe da kwashe-kwashe wai take son shi. Amma ya za a iya ce Hikima zai aura, Hikiman da take kallo a matsayin 'yar uwa ciki ɗaya, sannan ya ce zai aure ta? Ai wannan is impossible, ta yaya ma? Kuka sosai ta sha a gurin, lokaci ɗaya ta ji gabaki ɗaya haushin Hikima take ji. Ni ban san yadda suka yi ba, tunda na fito gida kawai na wuce abuna, lokacin mama ta dawo. Tunda na jefo ƙafata take kallo na, mamaki ne kwance, dan ta san idan na je gidan Hamma sai ta aika an ɗauko ni. Daɗin daɗawa kana kallo na za ka gane a firgice nake, firgici mai tsanani kuwa. Mama, sannu da zuwa. Sannu dai Hikima, ya kika baro Fadila lafiya mamata? Ban kai ƙarasawa ba na ji sallamar Hamma Musaddiq, sai da cikina ya kaɗa na sauri zan bar falon. Na ji ya ce, kina matsawa daga inda kike sai na tattaka ki. Useless girl kawai. Mama ce ta kalle ni ta kalle shi sannan ta ce, me hakan? Mama, yarinyar nan ashe 'yar iska ce, maza take tarawa ba mu sani ba. Mama ai sai ta miƙe, ni kuwa banda kuka ba abin da nake yi, ina son magana amma Hamma Musaddiq ya ce ko bakina na buɗe sai ya mare ni. Wani irin tara maza babu daɗin ji ke Hikima? Me Ammanki yake faɗa? Idanuna yana hawaye na ce, wallahi mama mutum ɗaya ne kuma Anti Fadila ta sani. Allah mama. Kamar wani zaki yayo kaina zai jibga, a guje na bayan mama na ƙanƙame ta. Sai sallamar Baffa wanda ya jima a tsaye amma ba mu lura da shi ba. Ƙarasa shigowa ya ce an kira sallah. Wannan ya saving ɗina, ɗaki na koma na yi sallah amma na kasa fitowa har aka yi sallar isha'i. Sai na fara gyaran wardrobe, ina yi ina tunanin dan kawai an gani da saurayi shine wannan commotion ɗin, saurayi kawai. To idan ban yi saurayi ba ta yaya za a yi min auren da ake faɗar za a yi min? Ki zo in ji baffanki. Haka kawai mama ta faɗa min ta fita. Las ɗin da nake ninkewa na tare da ɗaura hannuna a kai, sabon hawaye na ƙoƙarin zuba daga idanuna. Na kusan minti 5 sannan kamar munafuka ne waje. Suna zaune Amma Musaddiq, mama da Baffa gefe ƙafar mama na je na takure. Na ce, Baffa gani. Ya jima yana kallon nasa ne ya ce, Zainab, waye kuke waya da shi, waye kika kai gidan hammanki? Idanuna na lumshe sannan na buɗe tare da kallon inda Hamma yake. Wata hararar da ya banka min ya sa na saurin ɗauke idanuna na ce, sunan shi Abdallah Baffa. Kan shi ya gyaɗa ya ce, ki ce ina son ganin shi, tashi ki je. Miƙewa ne a sanyaye na koma ɗaki sai da suka tabbatar da na kulle ɗakin. Sannun ku Baffa. Sannan Baffa ya duba Hamma Musaddiq ya ce, ka san Musaddiq na faɗa maka. Ban raini Zainab a hannuna don na aura wa ɗana ba. It's not my motive. Ko da Zainab za ta shekara 30 babu aure, to ɗaya daga cikinku ba zai aure ta ba. Saboda na yi alkawarin ba zan taɓa yin abin da Hikima za ta san cewar mu ba iyayenta ba ne. Zan fi kowa farin cikin Hikima ta ci gaba da zama da mu, amma ba zan iya hakan ba. Kai da kunya ka ce kana son ta bayan ka san tsakaninta da matarka. Ana barin halak don kunya. Sai da ya yi shiru sannan mama ta ce, Musaddiq, ba na son ka raba zumuncin da Allah ya haɗa. Ba na son hakan, ba ka san irin kyautar da Allah ya maka ba, da ya baka Fadila, ba ka gode ba. Da sauri ya girgiza kanshi ya ce, haba mama, me yasa kuke haramta halal? Me yasa kuke haramta halal ne? Baffa ko sauraron shi bai yi ba ya wucewar shi ɗaki. Ni kuwa ranar na kasa tantance me yake faruwa da ni, farin ciki an ce Abdallah ya zo ko kuma fargabar yadda abubuwa za su kasance nake. Shiru na yi ina ta tunani, na ƙulla wancan na kunce wancan har barci ya ɗauke ni. Misalin 10 na safe Abdallah ya kira ni ya sanar da ni yana ƙofar gida, kamar munafuka haka na tafi ɗaki. Mama na faɗa mata, ce min ta na shigo da shi za ta faɗa wa Baffa.
Na fita sai ga mu tare. Ya sha manyan kaya shi da abokin shi, amma duk da manyan kayan kana iya hango tsabar yarintar shi. Ban wani ɓata lokaci ba wajen gaishe su ba, na kai su gurin Baffa sannan na koma ɗaki. Kai ne Abdallah? Kan shi ya gyaɗa ya ce ni ne Baffa. Shiru Baffa ya jikin shi a sanyaye dan baya hango yiwuwar hakan. Kasancewar ko ba a faɗa ba ya san mahaifin Abdallah ba zai yi mishi aure ba. Ina son ka turo mahaifinka mu yi magana da shi. Ka je ka yi musu bayani duk yadda ake ciki, ina jiran ka. Tashin hankali haka Abdallah ya ayyana a ran shi. Nufar Baba da wannan zancen ai shi ba zai fara ba ma, ko lemo da mama ta ba su ba su sha ba balle abinci, suka tattara suka tafi. Bayan awa ɗaya na kira shi na ce ya kuka yi da Baffa? Wata dariya ya saki ta shaƙiyanci ya ce wai cewa ya na turo Abba su yi magana. A hankali na saki ajiyar zuciya duk da na ji haushin dariyar. Amma ba lokacin fushi ba ne yanzu. Ka faɗa masa kenan. Wata dariya ya ƙara sakin kafin ya ce ashe ni mahaukaci ne? Ta yaya Hikima zan doshi Abba da zancen aure yanzu? Sai ya yi tunanin ina shan weed ne. Zuwa lokacin raina ya fara ɓaci, hakan ya sa na ce Abdallah, will you please explain abin da kake nufi? A hasale ya ce na haƙura. Na haƙura. Kalmomi biyu ne amma sun girgiza duniyata gabaki ɗaya, ban taɓa jin kalamai masu ɗaci a rayuwata ba sai wannan. Sun dake ni, sun kunce min duk wani abu da nake taƙama da shi. Da sauri na samu guri na zauna, ina jikina ya fara rawa. Na ce Abdallah, ka haƙura da ni da soyayyata, ka manta promise ɗinka, dama yaudara ta za ka yi? Hawaye shar ya fara gangaro min, sai ya shiru na saƙon kafin ya ce ko ɗaya Hikima, ina son ki. Amma dama na san ni da ke ba aure za mu yi ba. Banda abinki Hikima, ina zan kai ki, ai kin yi min girma. Ai sa'ar aure na ita ce wadda take primary a yanzu amma ba ke ba. Na gode sosai for your time and love. Ban so a ce ta haka za mu rabu ba, amma baffanki ya zo da bidi'a. Allah ya baki wani. Bai jira abin da zan ce ba ya kashe wayar. Duk duniya a rabuwa da Abdallah regret ɗina guda ɗaya ne, da ban ci masa mutunci ba, da ban nuna masa wace ce real real Hixi ba, da ban zagi uwarshi da ubanshi ba. Ajiye wayar ne akan gado na nufi toilet na ɗauro alwalar da yake ban yi sallar isha'i ba. Ina fitowa na saka lock a ɗaki, na nemo inhaler na ajiye a gefen praying carpet ɗina. Sallah na tayar ina ta ƙoƙarin ganin conversation ɗinmu da Abdallah bai dawo ba. Sai da na kai sujjada ta ƙarshe wadda daga ita na idar, a lokacin na ji ya kamata na faɗa wa Allah damuwata. Na san shi kaɗai zai amsa min, shi kaɗai ya san halin da nake ciki. Ina furta ya Allah. Sai na ji wani irin rauni ya ziyarci zuciyata, ai sai kuka na dinga kuka ina jin wani nauyi a ƙirjina. Na bi mintuna 20 a haka sai da na ji kamar zan shiɗe, sannan na ɗago na yi tahiyya na yi sallama. Hannayena na sa na rufe fuskata da shi ina ta kuka. There and then na fahimci dating a charming guy shine abu mafi haɗari da mace za ta yi. Saboda suna ganin suna da kyau, duk inda suka shiga mata ke bin su. Ba su ke bin su ba. Abdallah taught me a great lesson a rayuwata. In taƙaice muku, ranar akan dandariyar tiles na kwanta duk sanyin da ake. Idanuna suka ƙeƙashe, banda kuka mara sauti babu abin da nake. Abin da ya kada ni, it was unexpected. I never expect such daga gare shi. Wajen ƙarfe 10 na dare mama ta zo tana ta buga min saboda ban ci abinci ba, amma ko ƙoƙarin buɗewa ban yi ba. Sai kuka da ya ƙara ƙwace min. Ni ɗaya na san abin da yake faruwa cikin zuciyata, ni kaɗai na san wutar da ake rura min. Sai na ji tamkar son Abdallah aka ƙara min. Ƙarfe 3 na dare bayan na yi sallah bacci mai nauyi ya gaba da ni, bacci mara daɗi da duk yawanci mafarkan Abdallah ne. Wai ya zo ya ce min wasa yake min. He never mean his word. Ko da asuba kasa tashi ne, sai wajen 6 na safe na yi sallah na yi wanka sannan na duba madubi. Sai da na tsorata saboda ganin yadda idanuna suka yi jawur. Fuskata ta ɗan tashi. Gefen idanuna saboda zubar hawaye duk sun yi wani iri. Kaina na dafe saboda ban san wane bayani zan yi wa mama ta yarda ba. Sai na tuna weekend ne zan je Islamiyya. Haka ne sauri na saka uniform ɗina. Ko da na fito as usual kowa baccinsa yake shara, haka ne tafiya ta ban nemi abinci ba. Da na je Islamiyya babu kowa. Haka na zauna na zabga tagumi ina jin yadda zuciyata take zafi, amma hawaye ko ɗiso ya ƙi zubowa. Na jima kafin student suka fara zuwa. Aka yi shara sannan muka shiga aji, kowa ya gani sai ya tambaye ni ko lafiya.
Hatta Naja'atu kasa faɗa mata ne na faɗa mata. Na faɗa mata na ce me, na faɗa mata na ce me, haka ne shiru abuna ina ba da hadda na je can ƙarshen class na zauna. Har kowa suka ba da tasu addu'o'in cikin Hisnul Muslim muka yi sannan aka tashi. Tunda muka taho Naja'atu ke ce min yau Abdallah bai zo ba ne? Kaina na girgiza mata kawai saboda bakina ya yi min nauyi kuma haka kurum ba na son yawan magana idan ba dole ce ba. Da na koma gida mama tana ɗaki ta da haka can na same ta muka gaisa ta ƙura min ido tamkar mai son gano wani abin. Ni dai miƙewa ne kawai na fita zuwa ɗaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.